Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Rahotanni suna bayyana cewa alamomi sun fara tabbata kan cewa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shine zai samu damar lashe zaman kotun da ake na 2023 kan zaɓen jihar Kano da aka gabatar, wanda wasu daga cikin 'yan jihar Kano suke ganin cewa a zaɓen da aka gabatar na 2023 maguɗi aka tafka a zaɓen, wasu kuma suna ganin ba haka ba ne. Wasu suna ganin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan jam'iyyar APC shine ya ci wannan zaɓe. Amma jigo a jam'iyyar Labour Party ta roƙi alfarmar kotu kan cewa da ta tabbatar da cewa Abba Gida Gida shine ya ci zaɓen 2023 na zaman kotun da ake. Kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa jigo a jam'iyyar Labour Party ta buƙaci kotun ƙoli da ta tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya samu damar lashe wannan zaɓe na 2023. A wata tattaunawa da aka yi da ita, wanda take bayyana cewa tabbas Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi wa 'yan jiharsa adalci a halin yanzu, kuma tabbas ɗin cewa su ake ta ƙarfi da yaji a ƙwace wannan mulki daga jam'iyyar ta NNPP zuwa jam'iyyar APC. Wasu kuma da dama suna ganin cewa a ƙa'ida daman ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne ya ci wannan zaɓe na 2023 ba, don ratar da ƙuri'un da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bashi da yawa. Amma kuma wasu rahotanni suna bayyana cewa alamomi sun fara tabbata kan cewa a kotun ƙoli Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba zai samu nasara ba, Injiniya Abba Kabir Yusuf shine zai samu nasarar lashe zaɓen a kotun ƙoli, bayan fitar wasu bidiyoyin rikodin da suke bayyana cewa Abba Gida Gida ya damar lashe wannan zaɓe na 2023. Duk da dai kowa ya san cewa daman a rahotannin da suka fita na kan cewa Abba Gida Gida ne ya samu damar lashe zaɓen 2023 da aka gabatar a jihar Kano, amma kuma an bayyana cewa da maguɗi ya samu damar lashe wannan zaɓe. Dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya cikin harshen Hausa zalla. Kada dai ka manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake.